Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku ta cikin shirin Mu Zagaye Duniya daga sashen Hausa na Radio France International tare da ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi. A cikin wannan shiri za mu kawo muku bitar wasu daga cikin manyan labaran da muka gabatar a wannan mako. To za mu ɗauko shirin daga Najeriya, inda yankin arewacin ƙasar ya samu kansa cikin duhu na sama da kwanaki 10 saboda katsewar wutar lantarki da aka fuskanta. Mun kawo muku hira da muka yi da ɗaya daga cikin dattawan yankin, Alhaji Sula Ammani Yaron Katsina, kuma ga abin da ya ce dangane da lamarin.
Wato wannan al'amari ba zan iya kwatanta shi da halin da 'yan arewa talakawa wa'anda ke da sana'a yau su yi ta yau su ci da ita suka shiga ciki. Da Allah ya sa Bashir kana kusa da wurin nan, da kaga tashin hankali. Yau mai facin keke wanda zai cire roba ya liƙa shi kaɗai ke da sana'a a arewa wadda take ta kwanci hankali gare shi, aƙalla kafin safe zai iya samun ₦200 ko 300 ko 400, tunda kekunan ma ba faci suke ba. Duk wani abu wanda ake aiki da wutan lantarki da shi, wanda wutan NEPA za ta iya badawa a yi sana'a ko a biyan buƙatar ruwa da shi ko wani al'amari, ba rantsuwa kuka tambaye ni ba, wallahi yana cikin tashin hankali. Arewa ta koma yanzu sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai subhanallahi walhamdulillah.
To ko kun samu wata sanarwa ko ƙarin bayani dangane da wannan yanayi da aka shiga daga su hukumomin da suke samar da wutar?
Duk labarin da muke ji ba za ka iya tabbatar da shi ba, saboda a Najeriya ta gaji irin wannan abu na kullum al'amari za a hiɗi kaza, za a yi jibi, za a yi kaza, sai a shekare ba a yi shi ba, ko kuma a shekare ana cikin wannan matsala ba a gyara ba. Wannan shine abin da ɗan Najeriya gada.
Wasu na cewa kamar akwai zagon ƙasa, lura da cewa ɓangare ɗaya ne babu wutar, shi yasa ma ba a damu a gyara ba.
Assalamu alaikum, Malam Bashir kake ko?
Eh.
Yanzu kai da hankalinka da iliminka da tsawon shekarunka, wani abu ne zai taɓa wani ɓangare bai taɓa wani ɓangare ba a ce an kwana 7 a ƙasa irin ta Najeriya arewa ba ta da wuta, ka ce matsala ce wadda arewa ta shafa ba ta shafa ko ina ba? Duk mai hankali ba zai ɗauki wannan ba ya sa cikin kai ne ya yarda da wannan magana. Kuma babban abin mamaki, wallahi yau ruwa jarka guda ₦200 take a cikin garin Katsina. Kuma idan ka je ka so kura guda mai ɗaukar jarka 12, sai ka ce 200 biyu so 12. Sannan sai ka samu mai babur ɗin da zai tuƙo ka biya shi, ka hiɗi mai inda kake. Akwai inda zai ce ma 1000 zai kai ma, akwai inda zai jawo ma ce shi zai ja 700. To nawa za ka sai ruwan da za ka yi abinci yau, ka yi gobe, ka yi jibi? Wallahi halin da ake ciki kenan.
Anya kana ganin su hukumomin da suke wakiltar wannan yanki sun san halin da talakawa ke ciki kuwa?
Wannan abu ya ɗaure ma ɗan arewa kai gaba ɗaya. Akwai shugabanni da muke da su a arewa, akwai ƙungiyar dattijai, akwai masu cewa su dattijan ne, akwai gwamnoni da sarakuna, akwai malamai, ba wanda babu a arewa, ba kuma wanda bai iya hiɗi a ji. Amma yau mun ji cit, ba wanda zai iya cewa wani abu, mun rasa wannan al'amari.
To ina mafita kenan dangane da wannan al'amari?
To mafita dai abinda muka sani, talakawa na nan na hiɗi ma Allah, suna ta gaya ma Allah, sun yi shiru an hana su magana, suna nan suna hiɗi ma Allah. To mun san ko Allah ya alƙawalin duk wanda aka zalunta ya gaya mai, wallahi akwai hukunci, ba sai an je nesa ba.
Ga alama wannan na daga cikin korafin da ya zabar da gwamnonin arewacin Najeriya da kuma sarakunansu waɗanda suka gudanar da taro na musamman a Kaduna. Kuma bayan taron, shugabansu Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya yi wa wakilinmu bayani akan matsayarsu.
A yanzu dai ba abin da ya fi damun arewacin Najeriya fiye da harka ta tsaro. Saboda haka mun tattauna akan harkar tsaro. Mun tattauna akan yanayin tattalin arziki. Duk wani wanda ya san me yake a cikin shugabanni bayi farin ciki ya ga al'umma suna cikin wannan hali na tagayyara, hali na damuwa.
Shin kun tattauna dangane da matsalar wutar lantarki da ake ciki da ke ciwo mutane arewa tuwa ƙwarya yanzu?
Eh, ƙwarai kuwa. A ciki ma mun ɗauko da misalin cewa lalle ya kamata gwamnatin tarayya ta waiwaici wannan al'amari kuma a cikin gaugawa.
Bayan wannan taro, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da ministan samar da wutar lantarki Adebayo Adelabu, kuma ga tsokacin da ya yi akan gyaran wutar.
Fixing a transmission line within 3 days to 5 days, we should finish. That is work under standard temperature and pressure, when there are no security threats, when you are sure of your safety in the area.
Tabbas abu ne mai yiwuwa kammala gyaran matsalar wutar lantarki irin wannan cikin kwanaki 3 zuwa 4 idan aka yi aiki babu ƙaƙƙautawa tare da kuma samun tabbacin tsaron masu aikin.
Why it has escalated to this level is because we've not been able to guarantee security of lives of those But Mr.
Dalilin da ya sa wannan aiki ya gagara har zuwa yanzu shine rashin samun tabbacin cikakken tsaro ga ma'aikatan da za su yi aikin. Amma yanzu shugaban ƙasa ya bani tabbacin cewa ya baiwa mai bashi shawara kan lamuran tsaro tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasa umarnin su samar da duk tsaro da ake buƙata ga waɗanda za su yi wannan aiki.
President has assured me that he has also instructed NSA, the Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, Chief of Air Staff to provide the required security for the people the demolished.
Saboda haka, idan aka samu cikakken tsaro, za a iya kammala gyaran da ake yi nan ba da jimawa ba.
With the provision of full security, the TCN staff will have together with contractors, to go to the field and fix it.
Ina kira ga 'yan uwana al'ummar Arewa da su ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba wutar lantarki za ta dawo.
So I'm just appealing to our northern brothers and sisters to bear with us that very soon light will be restored, and we must all collectively protect our national grid to avoid further vandalization.
Sannan babbar tashar samar da wutar lantarkin za ta ci gaba da aiki cikin inganci ba tare da sake samun wata matsala ba kuma.
Katsewar wutar ta haifar da gagarumar asara ga ɓangarori daban-daban na harkokin yau da kullum a arewacin Najeriya, kamar yadda za ku ji a wani rahoto na Azima Bashir Aminu.
Tuni katsewar lantarkin ta kassara kasuwanci da hada-hadar yankin na Arewa a wani yanayi da kamfanoni da dama suka dakatar da aiki. Sai da ministan lantarkin Adebayo Adelabu ya ce tabbas suna aiki tukuru don magance matsalar.
Fixing a transmission line within 3 days to 5 days. That's work under standard temperature and pressure, when there are no security threats, when you are sure of your safety in the area.
Tabbas abu ne mai yiwuwa kammala gyaran matsalar wutar lantarki irin wannan cikin kwanaki 3 zuwa 4 idan aka yi aiki babu ƙaƙƙautawa tare da kuma samun tabbacin tsaron masu aikin.
Why it has escalated to this level is because we've not been able to guarantee security lives of those.
Dalilin da ya sa wannan aiki ya gagara har zuwa yanzu shine rashin samun tabbacin cikakken tsaro ga ma'aikatan da za su yi aikin. Amma yanzu shugaban ƙasa ya bani tabbacin cewa ya baiwa mai bashi shawara kan lamuran tsaro tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasa umarnin su samar da duk tsaro da ake buƙata ga waɗanda za su yi wannan aiki.
But Mr. has assured me that he has also instructed NSA, the Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, Chief of Air Staff to provide the required security for the people the demolished.
Saboda haka, idan aka samu cikakken tsaro, za a iya kammala gyaran da ake yi nan ba da jimawa ba.
With the provision of full security,
Wani batu da ke tayar da hankali shine samun mabambantan bayanai daga mahukuntan Najeriya, kama daga dalilin katsewar wutar da kuma lokacin da za a ɗauka gabanin gyarawa. Sai dai masanin lantarki Musa Ayiga ya ce akwai wata maƙarƙashiya dangane da batun.
Duk ƙarya ne. In suna so ne su yanke mu gaba ɗaya mu yan arewa, kada mu ji daɗin wutan lantarki, to su fito ƙarara su faɗa. Ba wai za su dinga bin gefe a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, babu shi. Gwamnati wanda take ci yanzu ba ta so ne ta yi gyara. Maganan gyara shine ya kawo ga hakan. Then yadda mu muke gani a yanzu, a nawa ra'ayin akwai wata manufa daban wanda ake so a yi mayan arewa.
Al'ummar arewacin da yana ci gaba da rayuwa a duhu a wani yanayi da kasuwanci ya koma amfani da ko dai janareta ko kuma sola, ƙari kan matsi da kuncin rayuwar da jama'ar ke ciki.
Daga Najeriyar sai kuma ƙasar Chadi, inda mayaƙan Boko Haram suka hallaka sojoji 40 a wani ƙazamin hari da suka kai musu. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sanarwar da fadar gwamnatin Chadi ta fitar ta ce mayaƙan Boko Haram sun kai gagarumin hari ne sansanin soji da ke tsibirin Barkaram da ke yankin tafkin Chadi a kudu maso yammacin ƙasar kusa da iyaka da Najeriya. Rotonni sun ce da misalin ƙarfe 10 na daren Lahadi mayaƙan suka kaddamar da farmakin, inda suka ci ƙarfin sama da sojoji 200 da ke wannan sansani, kamar yadda majiyoyin yankin suka bayyana. Sanarwar fadar shugaban ƙasar ta tabbatar da mutuwar sojoji akalla 40, yayin da majiyoyin yankin suka ce adadin sojoji da suka mutu sun haura 60 tare da jikkatar wasu da dama. Majiyoyin sun ce maharan sun mamaye sansanin har zuwa wayewar garin Litinin, inda suka yi awon gaba da makamai da albarusai masu tarin yawa bayan ƙona sansanin ɗungurungum. Shugaban ƙasar Janar Muhammad Idris Deby, wanda ya kai ziyarar gani da ido da sanyin safiyar wannan Litinin, ya ƙaddamar da wata runduna da aka yi wa lakabi da Haskanit da za ta yi farautar maharan a duk inda suke.
To daga Chadin sai kuma Morocco, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 tare da rattaba hannu a kan yarjejeniyoyi na kasuwanci na biliyoyin daloli. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi wa Majalisar Dokokin Ƙasar.
Tout au long des décennies passées, le Maroc et la France sont demeurés des alliés fidèles dans les temps troublés.
Tsawon shekaru, Faransa da Maroko sun kasance aminan juna, wannan kuwa a kowane hali aka shiga, kuma babu wata rana da Faransa ta nuna gazawa wajen kare martabar wannan hulɗa tsakaninta da Maroko a kowane fanni.
Et jamais la France n'a manqué au Maroc sur toutes les questions existentielles auxquelles il a fait face. Et je pense bien sûr en premier lieu au Sahara occidental, à propos duquel j'ai souhaité, au nom de la France, préciser ma vision en m'adressant à Sa Majesté le roi Mohamed VI le 30 juillet dernier.
A nan ina so na yi zance yankin Sahara da ake takaddama a kai. Zai yi amfani da wannan damar domin sanarwa mai girma Sarkin Morocco Muhammad na shida da tuntuni ya san da shi tun ranar 30 ga watan Yulin da ya wuce, kuma shi ne zan sake tabbatarwa a gabanku.
Et je le réaffirme ici devant vous. Pour la France, le présent et l'avenir de ce territoire s'inscrivent dans le cadre de la souveraineté marocaine.
L'autonomie sous souveraineté marocaine est le cadre dans lequel cette question doit être résolue.
Matsayin Faransa shine ci gaba da kuma makomar yankin Sahara dole sai ya kasance a ƙarƙashin cikakken ikon Maroko.
Et le plan d'autonomie de 2007 constitue la seule base pour parvenir à une solution politique juste, durable et négociée conformément aux résolutions du Conseil de sécurité des Nations Unies.
Yarjejeniyar 2007, kamar yadda dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanada, ita kaɗai ce mafita ga ɓangarorin biyu bisa biyayya ga dokokin ƙasa da ƙasa.
Oui, ancrée dans l'histoire, respectueuse des réalités et prometteuse pour l'avenir, cette position est celle que la France mettra en œuvre pour accompagner le Maroc.
Wannan matsayar ita ce Faransa za ta aiki tare da Maroko domin kare ta a kotuna da kuma hukumomin duniya.
Oui, ancrée dans l'histoire, respectueuse des réalités et prometteuse pour l'avenir, pour accompagner le Maroc dans les instances internationales.
Yanzu kuma sai Amurka, inda ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Talata mai zuwa. Wannan zaɓe dai na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Akalla Amurkawa miliyan 180 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a cikin wannan zaɓe wanda ke da matuƙar mahimmanci ga ƙasar da kuma duniya baki ɗaya. Yayin jawabi ga magoya bayanta a yammacin jiya, Harris ta bayyana cewar.
One week from today, you will have the chance to make a decision that directly impacts your life.
Mako guda daga yau, za ku samu damar yanke hukuncin da zai shafi rayuwarku kai tsaye. Wannan ba mutum ne tsayayye ba, wanda ke cike da shirin ɗaukar fansa, kuma wanda yake neman mukamin da babu wanda zai taka masa birki.
This is someone who is unstable, obsessed with revenge, and out for unchecked power.
A ranar farkon da zai fara aiki, idan an zaɓe shi, Donald Trump zai shiga ofis ne da sunayen abokan gabarsa, yayin da ni kuma zan shiga ofis ne da ayyukan da za su inganta ƙasa.
On day one, if elected, Donald Trump would walk into that office with an enemies list. When elected, I will walk in with a to-do list.
A nasa jawabin ga magoya bayansa, tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya ce shugaba Joe Biden da Kamala Harris sun ba su kunya.
And we're going to the Capitol. They've embarrassed us. They've embarrassed us.
Za mu je Washington, sun kunyata mu, Kamala ta kunyata mu, ba ta da abin da ake buƙata na jagoranci.
Kamala has embarrassed us. She doesn't have what it takes. I mean, honestly, religion is.
Tabbas, addini na fuskantar barazana a ƙasarmu, babbar barazana, ba za mu bar haka ta faru ba, saboda ina da yakini addini na daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ƙasarmu, yana daga cikin abin da ya ɗinke ƙasarmu zuwa wuri guda.
She doesn't have what it takes. I mean, honestly, religion is under threat in this country, serious threat. And we can't let that happen because I really believe it's sort of the fabric of our country. It's the thing that holds our country together.
Aisha Shehu Kabara, Lagos, RFI.
To ko yaya 'yan Afirka ke kallon wannan zaɓe? Tambayar kenan da Bashir Ibrahim Idris ya yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi akan siyasar duniya.
Ina iya cewa 'yan Afirka suna kallon wannan zaɓen kusan ba wani mai mahimmanci ba sosai ga irin talakawa.
Saboda me?
Saboda a baya mun ga lokacin da shugaba Obama ya hau, za ka iya dibawa menene ƙasar Afirka ta samu. Lokacin da Donald Trump ya hau zuwan shi na farko, kana iya dibawa ma cewa menene ƙasar Afirka ta samu a gwamnatance ma, ba ma a talakawa ba. Kusan duk a lokacin shi babu ma abin da aka samu. In fact, ya ma zo yana cewa zagi ma yake yi baƙaƙe. So lokacin da kuma ita shi shugaba Biden ya zo, za ka iya fahimta kusan duk alƙawuran da ya ɗauka bai cika su ba. Kai daga ƙarshe sai ya zo ma ana sati a zaɓe sannan ya kira shugaban ƙasar Najeriya saboda su magana kan shi haɗin kai da suke da shi tsakanin Amurka da Najeriya. So kana iya cewa talakawa a ɓangaren su da kuma gwamnati a gwamnatancin ma kusan duk ba wani abin da aka samu sosai.
To lura da cewa an ga taka rawar shugaba Biden wanda ke tare da mataimakiyarsa Kamala Harris, wadda ita take takara yanzu. Shi ma Trump ya riƙe wannan kujera shekaru 4. Kamar yanzu 'yan Afirka wa suka fi buƙatar gani ya samu jagorancin Amurka a ranar Talata tsakanin wayannan manyan 'yan takara biyu?
A ga yake bibiyan siyasar Amerika zai ga kamar, ko kuma in ce Afirka za su ga ƙuri'a su ta ɗan rabu. Me yasa ƙuri'a su ta ɗan rabu? Da yawa suna ganin mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris kamar tana da alaƙa da baƙaƙe, suna ganin kamar za ta fi mai da hankali ta taimaka ma ƙasashen Afirka. Amma muna ɗan samun matsala da mu yadda da wannan abin. Abin da yasa muke samun matsala wajen yadda da wannan abin, mun ga shugaba Biden wanda shi, sorry, shugaba Obama lokacin shi ya ma zo na Afirka, yana zuwa hutu, yana zuwa iyayen shi directly su an Afirka ne, ba kamar ita wadda ba daga ma ɓangaren ita bakinta ba daga Afirka ba ne. Za ka iya fahimta cewa in ba a hankali ba ka a zo a maimaita na shugaba Obama.
To a ƙarshe, kai wani hasashe kake da shi dangane da wannan zaɓe?
E, ni a wannan zaɓen ina tunanin shugaba Trump zai ci zaɓe. Me yasa na faɗi haka shine cewa ƙungiyoyin da ba mu taɓa tunanin za su goyi bayansa ba. Misali su ne baƙaƙe wanda suke can. Yanzu suna da yawa waɗanda suke bin shi. Za ka ga akwai wurin da Kamala Harris ta je zaɓe wanda za ka ga baƙaƙe ma suke mata ihu. Sannan mun ga ƙungiyoyin musulmai a Michigan kwanan nan sun zo sun yi endorsing ɗin shi, watan sun goyi bayansa, wanda kuma za ka ga mai yawa.
Har ana cewa Kamala Harris lokacin kana kashi 80 a Michigan ɗin, shi kuma bai da komai. Sai gashi an waye gari yanzu shugaba Trump yana da kashi 59, ita kuma kana da kashi 8. Kuma misali, babban abin da ke faruwa shine cewa yaƙin nan da ake yi tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila ba ƙaramin illa zai jawo ma Democrat da musulman da wa'anda ba musulman ba, ba su goyon bayan Democrat akan wannan zaɓen.
Bari mu koma Najeriya, inda aka sake ƙara farashin man fetur a ƙasar, yayin da ɓangare guda ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin matatar Dangote da dillalan man fetur, waɗanda Dangoten ya zarga da ƙin saye daga matatarsa. Farfesa Kelani Muhammad ya mana tsokaci a kai.
Dangote shirye-shirye baya hana mutuwa. Ya shigo oil and gas, amma ya shigo ne da ina ganin da kafan hagu. Bai karanci abin sosai ba, shigo da rigima, wannan ba wannan ba, wannan ba wancan ba, yana son a bar mashi komi. Ɗazu ina ji a ya ce yana da 500 million liters na mai a tankunansu, amma ya kasa ba NNPC 35 million liters da ya yi alkawali, 5 yake bayarwa. Kun ga a wajen akwai matsala. Kuma ya ce shi man shi ma yanzu zai dinga kai Ghana, zai kai Angola, ya ce Saudi Aramco ma su yi mashi magana, kuma shi baya son a shigo da mai Najeriya. In ba a shigo da man nan ba, kaga ya monopoly din da yake ta magana, amma mai din ya zo ya daidaita. Ya zama kenan komi in ba shi ba ba Dangote ba. Kuma yanzu ya ce zai ba Saudi Aramco. Saudi kamar su ne number one ko two a duniya wanda suke fito da gurɓataccen mai, amma kaga su ma suna sayan mai daga waje. An ba mutane licenses, kamfanoni wanda za su shigo da mai. Menene ya sa zai ce shi bai yarda ba a shigo da mai? Saboda monopoly, kuma ya maka mana price ɗin petrol ɗin nan. Na biyu, yanzu na ji Mai Gandi, shugaban Ipman na Najeriya, ya ce inda gaske ne Dangote yana da 500 million liters, su ba sa sayan bashi, ya ba su allocation su zo su saya. Tunda ya ce yana da wannan mai, to sai ya yi ƙoƙari ya ba da allocation. Sun ce they are ready.
Yanzu kuma za mu karkare da zuwa jihar Yobe, inda gwamnatin jihar ta ce ta hanyar inganta rayuwar matasa ne kawai za ta cimma burinta na samar musu da makoma mai kyau, kamar yadda gwamnan jihar Mai Mala Buni ya shaidawa wakilinmu Bilyaminu Yusuf.
Kasafin kuɗi ne da muka yi ta akan ƙudurin kammala dukkan ayyuka manya-manya da muka sa a gaba a nan jihar Yobe, kama daga hanyoyi da muke gina guda 17 da kasuwanni da muke gina gaba ɗaya a nan faɗin jihar Yobe, da dai sauran manya-manyan ayyuka da masana'antu kamar na riɗi da sauransu da muka sa a gaba. Wannan ayyuka su muka sa a gaba ga cewa mun kammala su a kan lokaci kamar yadda muka tsara da 'yan kwangila, kuma a tabbatar cewa ayyukan nan da ake yi wanda jama'a na wannan yankunan suke ɗaukin amfani da su, kada ya yi jinkiri, kada ya ɗau lokaci, kada kuma a bari. So wannan shine abin da ke gabanmu. Sannan kuma harka ilimi, wanda kowa ya sani a nan jihar Yobe mun ba da mahimmanci akan harkan ilimi da kiwon lafiya, da musamman ma kuma harkar noma. Domin harkar noma, yadda muka duba da yadda muka ba da kayan tallafin noma a wannan shekara da muke ciki da kuma irin alfanunsa da muka gani, to shi ya kawo cewa muna so mu ci gaba da yi saboda al'ummarmu na jihar Yobe wanda suke da ƙwazo da ƙoƙari a harkar noma, a ga cewa mutane suna da tallafi na gwamnati da zai taimaka musu kuma ya ba su ƙwarin gwiwa a gonakinsu, saboda su ga irin amfani da za a samu na gona, saboda ita ce kaɗai abin da zai haɓaka tattalin arziki a cikin gaggawa. Kuma kamar yadda muka gani ƙasan nan, yadda naira zuwa dala take da kuma yadda darajar nairan ta faɗi, dole ne komai ya riɓanya. So wannan yana daga cikin abubuwa da muka duba a cikin kasafin kuɗin, muga cewa to ya za mu yi. Domin da yanzu misali buhun siminti a lokacin da muka ba da wasu ayyukan suna kan 2,500, yau buhun siminti yana neman 8,000 ko wani abu. So misali irin wa'annan, to kowane ɓangare idan ka duba haka ne. To saboda haka dole ne mu ƙara mu ga cewa an yi su ba tare da an bar aikin sun lalace.
A sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen haɗa shirin da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma babban editanmu Bashir Ibrahim Idris da injiniyanmu Ibrahim Tukur Kefi. Karibullahi Abdulhamid na Madobi ke cewa mu huta lafiya.